Gaskiya gwamnatin Kano ba ta yi adalci ba a kan Sheikh Abdul-Jabbar da Lawan Triumph. G-Fresh ya shigo garin Kano. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo na wannan babban ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Malam Shafi'u, inda a yau fa ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta, inda yake bayyana gaskiyar magana ko kuma dai yake bayyana abubuwan da fa gwamnatin Kano take yi wanda ba akan gaskiya take ba, ko kuma dai tana yin shi ba tsari ba, ko kuma dai babu tsari kwata-kwata. Domin kuwa fa inda dai yake bayyana cewar fa gaskiya ba a yi wa Sheikh Abdul Jabbar adalci ba, domin kuwa ai shi ma yanda ya kamata a yi, yanda aka ba wa shi ma Lawan Triumph dama domin ya zo a gudanar da wannan muƙabala da aka so a gudanar ko kuma dai da ake kan gudanarwa, to shi ma ya kamata Sheikh Abdul Jabbar a bashi wannan dama. Amma haka kawai aka je aka garkame shi ba tare da ya kawo hujjojinsa ba. To akan hakan ne dai shi dai Malam Shafi'un ya fito yana ta maganganu. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Gwamnatin Kano baki adalci ba. In dai haka ne, wallahi gwamnatin Kano baki adalci ba. Ai irin wannan irin abin da Abdul Jabbar yayi ne aka kama shi, aka je aka ɗaure shi. To me yasa shi wannan kuka ƙyale shi? Ana cewa karatu ne. Shi ma Abdul Jabbar ɗin ai cewa yayi wannan abu karatu ne, aka zo aka tsiye shi. Kai, ni duk ku ajama wannan a gefe. Ni wallahi ina mamakin ma wannan abu. Yanzu fi sabilillahi, don Allah don Annabi, me amfanin kawo ire-iren waɗannan maganganu cikin al'umma? Kai, in karatu ne, karatu ne, to karatu ne, don Allah me ya kawo ka rinka faɗan waɗannan maganganu masu ba daɗin ji, ka rinka dangana su da Annabi? Don girman Allah, don Allah ku saurara ku ji, don Allah.
Annabi yakan shiga sallah da mani a jikinsa bai sani ba, kuma yana sallarsa. Aisha ta ce sai in gano, sai in zo in kankare masa ko in wanke masa, kuma yana sallah.
Kun faji fa. Yanzu dan Allah me amfani wannan magana? Don girman Allah me amfani irin wannan magana? Kuna abu wannan cin mutuncin Annabi ne wallahi. Me yasa kuke haka? Idan yau aka ce kuma za a rinka kuma irin irin waɗannan abun, me kuke tunani? Ba taɓa mutuncin Annabi ba ne wannan? To muna kira gwamnatin jihar Kano da ta kamo Lawal Triumph ta ɗaure shi kamar ta ɗaure Abdul Jabbar. Kai kuma Malam Abdullahi Gadon Kaya da ka fito kana maganganu akan cewa kaza kaza, kar ka manta lokacin da Abdul Jabbar yayi irin wannan, kai ka fito kana cewa akan Annabi kaza kaza, za a mutu da ku kaza kaza, amma kuma a wannan karan sai baka yi haka ba. Gaskiya ba mu ji daɗi ba. Ni ba wai ina magana kar wani kai, ni fa kun san halina fa, ni gaskiya nake faɗa. Ba wai ni ina, a'a, ni gaba ɗaya ma topic ɗin me yasa ma ake kawo shi ne? Me alfanun ma kawo ire-iren wa'annan maganganun cikin al'umma a irin wannan jama'un da muke ciki na wannan rayuwa? Me amfanin shi? Me fa'idan kawo haka? Shin ana faɗan maganganun don a zubar da mutuncin Annabi ne, ko a nuna Annabi ga wasu ɗabi'u nashi marasa kyau, ko ga wasu abubuwa da yayi wanda ba kyau? Abin da ake so a nuna kenan ko me? Me yasa mutane ake haka ne? Wallahi wallahi ba na goyon bayan Lawal Triumph akan wannan abu. Wallahi ba na goyon bayan shi, kuma akan wannan nake wallahi. Shi yasa ba ruwana da kungiyanci ne. Izala da riƙa shi'a ba abin da ya haɗa da su. Ni kawai abin da na sani guda ɗaya shine ni musulmi ne, kuma duk wanda ya ba daidai ba zan fito in faɗa, wanda ya yi daidai zan fito in yaba mar. Wannan shine magana kawai. Gashi yanzu sharri na kungiyanci har yau a kungiyance Izala ba su yi magana akan wannan ba. Me yasa ba ku yi magana ba? Ku fito ku yi magana mana. Oke, kuna ba shi kariya a ci gaba da haka ko? Ai iyayen Annabi ɗan wuta ne kaza. Ni duk ban ga amfani ire-iren kawo wa'annan abubuwan ba. Ni wallahi kan ban ga amfanin su ba. Ku ta kawo maganganu, ku ta kawo maganganu. Ku daina kawo irin wa'annan. To sun zama dole ne. Me amfanin faɗin su? Me kuke so ku isar? Me kuke so ku nuna mu jama'a? Idan karatu ne, shin dole sai an yi shi wannan karatun ne? Dole sai an kawo an nuna mutane ga mutuncin Annabi ya taɓu? Ga mutanen da muke da su yanzu da yawa daƙiƙai da jahilai, fahimta yi karanci, ku ƙara dabutar da kwakwalwar mutane. To lalle muna kira gwamnatin jihar Kano ta gaggauta ɗaukan mataki kuma ta dakatar da irin irin wa'annan karatuttukan da ake yi, a dakatar da su. Ga al'ummomi na an ɓace, kidnapping, sata, kashe-kashe, sane, cin amanan gwamnati, banna ta yawa, luwaɗi, zina, maɗigo ko ina. Ba za a fito a yaɗa addini, a kira ga abari ba, sai dai a rinka taɓo Annabi kawai, ana nema taɓa mishi mutunci. Duk me amfanin haka?
Ga karatuttuka nan kun basu. To lallai a hukunta shi, kuma a sa doka mai tsauri akan ire-iren wa'annan maganganu da ake kawo. A daina, ba ma goyon baya. Idan ba haka ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, za a ji mu akan annabi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, za a yi kunan bakin wake da mu wallahi. Ba wanda ya isa wallahi yanzu yana taɓa mutuncin annabi, wallahi mu bar shi. Kowaye me kake so ka isar? Ka tada husuma cikin jama'a, ka batar da kan mutane. To ba ma goyon bayan wannan, kuma ba za mu goya baya ba, kuma ba uban da ya sai samu goyon baya. Sai mun kare annabi, sai mun tsaya mu annabi a kowane lokaci. Za mu tsaya mu tabbatar da mun kare mutuncin shi a duk inda muke. Duk wanda ya taba ba za mu bari ba. Akan me? Lalle lalle gwamnatin Kano ta gaggauta ɗaukan mataki akan wannan ire-iren wa'annan abubuwa da irin wannan mutum. Kuma idan an ce ba haka ba ne, shi ma Abdul Jabbar din a je a sako shi, a je a sako shi ma din ya dawo. Ko abin san kai ake so a ce san kai kenan? Ko kiyan an raina ka kawai shikenan, ba ka gwamnati ko wani abu, shikenan kawai sai a wulaƙanta ka ko? To Allah na ai duk abin da za a duniya kaɗan ne. An je gaban Allah nan ne komai yake wallahi. Nan ne guda wannan mu guda nawa ne? Dudu fa shekara ka 70, 60, 50 ka mutu. In ka auna wadda yawa ma yanzu wani ya kai shekara 50, wani 60, wani 40, wani 30. Shekarun dudu biyan kananu suka rage ka mutu, amma ka zo kawai ana ta rikici da kai. In ka mutu ka san shekara 1000 naka a kabari, ka sani ka je gaban Allah ka tsaya, duk ya ka san za ka kare. Mutane ku ji tsoron Allah wallahi. Mu daina zuwa muna munafunci, ana wani ayi sunna kaza kaza, ƙarya kuke yi wallahi. Mu ba ma goyon bayan taɓa mutuncin annabi. Idan karatu kake so ka yi, akwai abubuwa yanzu duniya ta lalace, ta cika da mutanen banza. Akwai karatuttuka ba adadi da aka rinka yi na kira, ka rinka yin su, ka ija wannan tunda bai da amfani cikin al'umma, ba mu ga alfanun yin shi ba. Taɓa mutuncin annabi ne da nuna cewa annabi kaza kaza, gashi irin kaman ga wasu abubuwa da ya marasa kyau da ko da ba su dace ba. Yanzu irin wannan mun yi amfanin su wallahi. Akwai son kai a lamarin nan, muddin ba a kama mutumin nan ba shi ma wallahi akwai son kai. Sai an yi wa ai a zo a turki a zauna kaza. Kuna goyon baya kenan ko? Izala, ku faji tsoron Allah fa, ku faji tsoron Allah fa. Izala, izala, ku ji tsoron Allah wallahi. Kuna da matsala. Ku ne zuwa biki, ku ne zuwa walima, ku ta'adda ana kiran sunan mutane. In fati ne wurin dinan biki, wurin irin kiɗe-kiɗen ai na amarya da ango, a ganku da tula tulan ciki kun je da rawana, ko kun je ku yi addu'a. Duk kun lalace, kuna zubar da kima addini ko ina kawai. Me wannan irin abu ne? Duk ga ne yanzu shi yasa ba a ganin ku da daraja. Ba na son irin wannan wallahi, ba na ƙaunar irin wannan abun wallahi. Duk kuna zubar mana da mutunci wallahi idan mutane wallahi. Da an ce wannan babban malami ne, shikenan ya taɓa kowa. Wannan wani irin abu ne? Ku daina, ba kyau. Ku fito ku faɗa gaskiya. Ba amfani irin wannan karatun. Ni ban ga amfanin, ban san me yasa me ake so a isar ma da jama'a ba. So ake a nuna ma jama'a mene kenan? Me alfanun shi? Me manufan yin shi? Da Allah ku bari, da Allah. Haba, ku ji tsoron Allah. Gwamnatin Kano, ko mun faɗa, ki ɗauki mataki tun kamun abin ya fi ƙarfin ki. Dan taɓa annabi, in ana taɓa annabi a hankali a hankali, wallahi za a kai matakin da husuma za ta tashi wallahi, wanda gwamnatin ma ba za ta iya tarbota ba akan annabi. Kar ku ce ban faɗa muku ba. Wallahi wallahi a kiyaye taɓa annabi. Wallahi taɓa annabi zai kawo fitinan da ba a taɓa tsammani ba. A kiyaya, a kiyaya, a kiyaya.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine G-Fresh ya shigo garin Kano bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda an su ne suke trending na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan kuma shahararren shugaban 'yan kwalta, wato G-Fresh Kano State Material, ya shigo garin Kano da zazzafi, ko kuma dai in ce da zafi-zafi, inda fa ya shigo a take a wajen dai, ko kuma dai yana shigowa garin Kano, yana isa gidansa ya saki wani faifan bidiyo mai zafi, inda yake magana akan cewar fa yanzu shi kenan zai yi baki, domin ko ya riga da ya shigo garin da babu AC sannan kuma babu fresh air. Sannan dai muka ƙara hango wani faifan bidiyo na shi G-Fresh Kano State Material tare da wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Bilal Billa, inda dai suka jami a tsakar dare ko kuma dai da daddare, inda dai suke ta maganganu, suke ta hira. To masu sauraron, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Na Kano yau Asabar, yau za mu yi shutdown yau Asabar. Kun ga har hotel aka kama mini, kuma aka biya mini kuɗi, maƙudan kuɗi. An biya ni kuɗi masu kyau a wannan show ɗin da zan yi yau, kuma an kama mini hotel. Kun ga hotel ɗina? Kun ga hotel? Kun ga hotel? Kun ga Santan Marke? Eh, kun ga Santan Marke?
Eh, santa dukan Umaru, amma yau ba dukan Umaru muka zo ba. Yauwa mun zo performance ne. Eh mana, mun zo performance ne. Yauwa, a nan Katsina Road, za mu yi baza capacity. Yauwa, yau akwai baza capacity. Me and Bilal Villa, we are going down right there, and at the same time, we got so many biggest superstars from Les Giddy. I'm talking about Lagos. So we're gonna hold it down. House of Fulani original Kano State material. Wannan ai wannan duk yan TikTok ne, ba mawaka ba za su zo show din yake rufi. To ai yanzu yan TikTok su ne celebrity ai. Akwai wanda ai duk wanda ai duk mai ɗaukakan da ba a ganin shi a TikTok kuma kusa yanzu ai ba san shi ba. Shi ne maganar gaskiya. Yan TikTok ko celebrity, to ai yan TikTok ne celebrity. TikTokers take over, ko in ce muku TikTokers took over. Shi ne turanci mai kyau. Ku kuma turanci ku ce wai over. Yanzu kace mini wai ƴaƴanka nawa?
‘'Ya'yana 20.
Wai a ɗaya lalaka su da wasa.
Allah wallahi.
Yanka ya ga.
To jama'a, kun ga wai ƴaƴan shi 20.
Ne sa abu ko sai
Kun gane, ƴaƴansa 20. To kun ga baki ɗaya kuka haɗa, kun gane duk Umari ne ya ja masa kenan. Eh mana.
Dama wata ce dama mata Umar ne yake ja musu musiba.
Kai kuma Zarmalulin ka ne ya ja maka.
Yawwa, eh.
Wai yana fim, mutumin da yake da ƴaƴa guda 20. To kai matan ka nawa? Kai ga baki ɗaya kawai kai marke ka sa gaba.
Mai mata na tara, amma tara da kwayewa zai uku.
Oke, wasu kake aura?
Eh, a tara a kwashe nake.
To garin ya kake a tara kwashi?
To aini tunda kuɗin ya ƙi zuwa, ai garan tara an kwashe.
Gwara kai
Wai me yasa Kannywood ba haɗin kai ne? I was a director. Ni ɗin da nake gaya muku, amma marketer duka a Kannywood. Saboda ina ga album ɗin da na siyar 101 a under album ɗina da na dinga marketing. Ai ina ga ba wanda ya sai zai iya wannan abu.
Babu.
Ko kwafi 1000 ba wanda ya siyar. Ina ba maganan da.
Kwafi dubu Kwafi 100 ba wanda ya sayarwa irin yadda ka siyar ɗin.
To gaskiya babu haɗin kai a harkar Kannywood. So duk wanda zai shigo Kannywood, I'm discouraging him. Kan ma ya shigo, ya zo ya nemi shawara a wajena as a consultant. In ba haka ba, duk yawancin matan nan masu rawar ɗuwawu, zan shiga waƙa, zan fara waƙa da waye, wallahi tallahi umarin ki ne kawai zai ciwu.
Na ci kutumar ubanta.
Ba abin da zaki samu. Yanzu wannan bawan Allah, he is supposed to be a legend. Amma yana magana wayar riƙewa a hannu ba shi da ita. Duk da dai har da shi ya ce wai ayan shi 20. To kai ya za a yi kai ta dukan Umaru, kai ta dukan Umaru Har Umaru, kai ta dukan Umaru har kai wai ayan kai 20.
Me yake duka?
To ai ni magana ta gaskiya, ni in ba rayuwa ta ne, in ba Umaru zan iya rasuwa.
Wanda yake so ya taimaka masa da waya ya taimaka masa. Yau wanda yake so ya taimaka masa da waya ya taimaka masa.
Wannan gaskiya ne.
A taimaka maka da waya.
To magana ta gaskiya, ina so a taimake ni da waya. Duk wanda ya taimake ni da waya, yi ma Allah ka taimake ni dan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ga oga ya koka mun.
Ni zan baka wani abu yanzu, amma ba wai wani abu zan dai baka wani abu, zan baka haka ba.
To Allah ya saka da
Amma dai ina so jama'a da Allah ku yi reason din wannan abun.
Gaskiya ne.
A tsaya a wanda yake son ya taimake shi.
Gaskiya ne.
In ka turo min ko kai wannan niyyar da aka wannan aka samu zan baka.
Gaskiya ne.
Da kana da waya ma an ka zo kan live ina.
Gaskiya ne.
Da nan ne zan haɗa ka da mutanen da mutum ɗaya wayan me.
To amma ina da magana, kar ya je kuma a bashi kuɗin wayar ko a bashi wayar ya je kuma ya siyar ya ƙara dukan Umaru.
Ko kuma ya je ya ƙaro aure.
Ya je samu ya ƙara dukan Umaru.
Ai yanzu ma gonan na ba ta yi.
A uzu.
Amma izini ka.
Gaisa da renon madara.
Bilal, zo mana. Zo, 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 zo.
Zo dan kutumar ubanka. Zo mai jan kai.
Zo mana. Haka ya kake. Ba na son ka rena mutane. Kai kutumar ubanka. Ni ma baturan na gasken ma na dawo na yi switching. Ka san shi?
Wannan giya ne kake?
Ka san shi?
Ina na san shi, wannan dai da ganin shi dan can.
Dan ina ne? Kauye state material.
To bai san kai, to kai ni ina ka san ni?
A TikTok ne. A Zarmalulu ga sai.
To masu sauraro, ana haka a wannan da bitar manema shi sai da Malam Kabiru ya leƙa masana'antar ya fito ya bayyana ra'ayoyinsa a kan gwamnatin jihar Kano da kuma Sheikh Abdul haɗe da Lawan Triumph. Malamin ya bayyana haɗin kansa da gaskiya gwamnatin jihar Kano ba ta yi wa Sheikh Abdul Jabbar adalci ba, domin kuwa a lokacin da ya fito ya yi wannan abu cewa ya kamata a ba su dama domin ya kawo hujjojinsa kamar yadda aka ba wa Malam Lawan Triumph. Amma sai ka fahimci tallafi ko kuma dai gwamnati ne da ta bari a baya na jihar Kano ta ƙi ba da wannan dama ko kuma dai ta ƙi ba da wannan dama. Sai ga shi kuma yau an wayi gari gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Balaraben gwamna, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, An zo an ba wa Fahim Lawan Triumph dama domin ya kawo hujjojinsa, inda kowa ya sani gaskiya ba a yi wa malam ko kuma inda Sheikh Abdul Jabbar Amin ba da zai ya taɓa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata dama ko waye kuma ko ɗan wane ya kamata a kama shi a bashi. Sannan kun ji cewa G-Fresh ya shigo garin Kano bayan da ya shigo yana ya fara wasu manya-manyan katobara a majalisar rediyo da aka kasa tare da ita tare da ƙara suna a ƙasa. Menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.